شوسان وغبرن جئتمون اليوم، شوسان وغبرن جئتمون اليوم، شوسان وغبرن جئتمون اليوم. أتكتكم لزنب بل لوما مولانا.
لا إله إلا الله محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Juma'a 26 ga watan Zulhijja, hijira 1444, daidai da 14 ga watan Julai miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron karatu a zawiyar gidan Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, yau Shehu zai yi mana karatun goron babbar sallah ne akan ranaku masu falala da kuma darare masu albarka. Kuma Shehu a ƙarshe zai yi mana magana akan watan Muharram. Idan muka yi duba, kwanaki kaɗan ya rage mana shiga sabuwar shekara na watan hijira 1445. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب وبعفوه تمحى الذنوب وبقربه تتوالى ألطاف الغيوب، والصلاة والسلام على ضياء القلوب وسر الغيوب سيدنا مولانا محمد الحبيب المحبوب وآله وصحبه وكل عبد لله مطلوب حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da yau, barkanmu da Juma'a. ‘Yan uwa, kamar yadda aka faɗi cewa goron sallanmu a yau, wato za mu yi bayani ne akan al'ayyamul fadila da kuma allayalil bid ko allayalil maksusa. Akwai waɗansu kwanaki masu albarka, akwai waɗansu darare farare keɓantattu. To, Gashi yau muna cikin Juma'a. Juma'a kuma tana daga cikin waɗannan kwanaki waɗanda ake kiransu al'ayyamul fadila, kwanaki waɗanda suke mafifita, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su akan sauran kwanaki. A cikin kwanakin sati babu kamar ranar Juma'a. A cikin kwanakin watanni babu kamar watan Rabi'ul Awwal. A cikin kwanakin shekaru babu kamar ranar Arfa. To yau gashi muna cikin Juma'a, ɗaya daga cikin al'ayyamul fadila. Juma'a wata rana ce wadda Allah ta'ala ya mata baiwa da waɗansu asirai guda biyar. Juma'a ita ce khairu yawmin talat alaihi shams, mafificiyar yini wadda rana ta bullo a ciki, kamar yadda ya zo a hadisi wanda Muslim ya rawaice shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul jumu'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu sa'atu illa fi yawmil jumu'a. Sallallahu alaihi wasallam. Juma'a ita ce fiyayyar yini wadda rana ta bullo a ciki, domin kuwa ranar aka halicci babanmu Annabi Adam alaihissalam, a ranar aka busa mar rai, a ranar aka shigar da shi aljanna, a ranar aka aura mar sai da Hauwa, a ranar aka sauko da shi duniya, a ranar aka karɓi tubansa, a ranar aka karɓi rayuwarsa, a ranar za a yi busar ƙaho, ranar Juma'a za a yi tashin alƙiyama. Ya zo a cikin sunan Ibn Majah daga Abi Lubaba Ibn Abdul Munzir, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna yawmal jumu'ati sayyidul ayyam, inna yawmal jumu'ati sayyidul ayyam. Ku sani cewa ranar Juma'a a cikin kwanakin sati ita ce shugaba, ita ce shugaba. A wata riwaya ya ce inna min abdali ayyamikum yawmal jumu'a. Ku sani cewa daga mafificiyar ranakunku ita ce ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a ciki aka halicci Annabi Adam alayhi salam. Wa fihi qubida, a ciki aka karɓi rayuwarsa. Wa fihi nafkha, a ciki za a yi busar ƙaho. Wa fihi sa'aqa, a ciki za a yi tashin alkiyama. Fa aksiru alayya min salati. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce to in kun fahimci haka, to ku yawaita yi min salati ranar Juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Ku sani cewa salatin ku kowace rana kuka yi min salati, mala'iku ke karɓowa su kawo min, amma ranar Juma'a ni da kaina nake karɓa. In kun min salati sauran ranaku, mala'iku za su karɓo su kawo min, amma su gaya min suna da gida da dangi da ƙabila da gari da anguwa. Wane ɗan wane jikan wane da ke gari kaza, anguwa kaza, layi kaza, gida kaza, ya ma salati iri kaza, adadi kaza. Ya ce amma ranar Juma'a da kaina nake amsan kayana.
Da sahabbai suka ji haka, Allah ya ƙara musu yadda, sai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka ya Rasulullah, ya za a yi a bijiran maka da salatinmu zuwa gare ka, ka karɓa da kanka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali wa qad arimta, a wata riwaya wa qad balita, hakika bayan lokacin ka riga ka rididdige ka zama ƙasa. Ka san farkon bayyanan musulunci, karka ji an ce sahabbai sun ce kaza ka dinga mamaki. Ai ba a daɗe da fitowa daga addinin maguzanci ba a lokacin, ba a daɗe ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa yanzu kai imani ya shekara 1000 da wani abu ne a duniya, kakanka ya samu, babanka ya samu, ka samu. Saboda haka in ka ji wata magana sai ka dinga mamaki, ya za a ce kaza. Kai yanzu in kai ne aka faɗi wannan maganin, ai ba za ka yi cewa ya Rasulullahi ya za a yi salatin mai bayan ka riɓe, bayan ka rididdige. Saboda al'ada kafin zuwan annabta, duk abin da aka binne shi a ƙasa ya ɗauki lokaci, a yi riɓewa ke lalace. To sai suke zaton yadda sauran mutane suke shiga ƙasa su ma su riɓe su lalace, shi ma annabin haka yake sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi alaihi salatu wasallam sai ya ba su amsa, sai ya ce inna Allah azza wajal kad harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Ku sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka hakika ya haramta wa ƙasa idan aka binne annabawa kar ta yadda ta ci namansu. Ƙasa ba ta cin naman annaba, ballantana ni sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka juma'a tana da wannan falala na farko kenan. Na biyu, ranar juma'a akwai wata sa'a, akwai wata awa guda, duk wanda ya roƙi Allah a wannan sa'a, Allah zai biya masa buƙatarsa. Wata sa'a ce guda a cikin ranar juma'a, duk wanda ya yi katari da ita ya roƙi Allah, to Allah tabaraka ta'ala zai biya masa buƙatunsa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana magana akan falalar ranar juma'a. Da ya zo wata gaba sai ce fihi sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyyahu. Babu wani mutum musulmi wanda Allah zai datar da shi ya masa arzikin daɗin kai, ya masa gamdagatar, ya masa gamo da katar, ya samu tsayuwa a wannan sa'a yana sallah, bayan ya idar ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala wani abu, sai face Allah ya bashi wannan abin ko menene. A wata riwaya sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna fil jumu'ati la sa'atun la yuwafiquha rajulun qa'imun yusalli yas'alu Allah fiha khairan illa atahu iyyah. A wata riwaya kuma la yusadifuha abdun muslimun. A wata riwaya la yuwafiquha, wata riwaya la yusadifuha. Wannan sa'a da annabi ke magana ana samunta ne bayan la'asar ranar juma'a, kamar yadda ya zo a hadisi, annabi alaihi salatu wassalam ya ce iltamisuha akhira sa'atin ba'da al'asri. Wannan sa'a da na gaya muku an roƙi Allah yana biyan buƙata, to ku neme ta bayan la'asar ranar juma'a. Wannan shine falalar juma'a na biyu. Falalar ranar juma'a na uku, duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa yana musulmi ranar juma'a ɗan aljanna ne. Duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa yana musulmi ranar juma'a, za a kiyaye shi daga fitinar kabari, A wata riwaya ba za a yi masa tambayar kabari ba, kuma ba za a turo abin da zai dame shi ba, kamar yadda al'imamu Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, Allah ya ƙara mar yadda, shi kuma daga ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ce, man mata yawmal jumu'ati aw lailatal jumu'ati wuqiya fitnatal qabri. Duk mutumin da ya rasu ranar juma'a ko kuma daren juma'a, to za a kiyaye shi daga fitinar kabari. Na uku kenan. Na huɗu, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura sukutum da sunan ranar juma'a, suratul jumu'ati. Ko wannan kawai ya isa kasan lallai juma'a tana da girma. Sura sukutum a Qur'ani sunanta suratul jumu'ati. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace ta da sunan ranar juma'a. To a ciki sai yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato dan mu san cewa ranar juma'a rana ce mai girma, sai Allah ya haɗa su, ya haɗa ta da wasu ranaku guda biyu manya, sai ya rantsuwa da su. Bayan ya saukar da sura su kutum akan ranar juma'a, sai kuma ya ware ta a gefe ya rantse da ita. Akwai waɗansu ranaku guda uku manyan ranaku ne. Na farko ranar juma'a, na biyu ranar Arfa, na uku ranar tashin alkiyama. Ƙarshen ranaku kenan, wadda daga ita babu wata rana, dan babu dare bayan ta, balle a kwana, balle a ce jiya ko a ce gobe. Kullun yanzu ne a can kawai, yanzu, yau, yanzu, ba maganan jiya ko shekaran jiya ko gobe ko jibi, ballantana gata. Sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa su su ukun, sai ya rantsuwa da su a cikin suratul Buruj. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud.
Wa shahidin wa mashhud. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yawmil mau'ud, ranar tashin alkiyama, wa shahidin, ranar juma'a, wa mashhudin, ranar Arfa. Ya ishe ka a wannan kawai ka san girman ranar juma'a, Allah ya rantse da ita. Falalar ranar juma'a na biyar, wanda shine na ƙarshe, yin sallar asubahi ranar juma'a ya fi kowace sallah da musulmi zai yi a sati baki ɗaya. Ka samu sallar asuba ranar juma'a, to ta fi dukkan sallolinka na sati. Sallar asubahi, kamar yadda Imamul Baihaqi ya rawaito fi Shu'abil Iman daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce abdalus salawati inda Allah salatu yawmal jum'ati fi jama'ati. Mafificiyar sallah a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda musulmi zai sallata a sati ita ce sallar asubahi ranar juma'a, kuma a cikin jama'a, wato jam'i. Saboda haka yan uwa a dinga yin ƙoƙari ana yin sallar asuba cikin jam'i, musamman kuma ranar juma'a. To a taƙaice juma'a ita ce mafificiyar rana ko kuma raneku a sati a wurin Allah. A kamar yadda muka faɗi cewa goron sallah na babbar sallah za mu yi magana ne akan waɗannan kwanaki masu falala da kuma darare keɓantattu. Kamar yadda in ba a manta ba, ƙaramar sallah mun yi goron sallah ne akan ayoyi guda uku waɗanda suka zo a ƙarshen suratul Araf. Su muka karanta, muka yi bayanin su a matsayin goron sallah ƙarama. To wannan goron sallah babba shi kuma shi ne muka ce za mu yi magana akan raneku masu falala da kuma darare keɓantattu, wa billahi tawfiq. ‘Yan uwa masoya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, mu sani cewa kwanaki masu falala da darare keɓantattu waɗanda Allah ya keɓance su da ƙarin falala a kan sauran raneku, sannan kuma wani abin tsoro idan kai zunubi shi ma kuma ya fi tsanani. In kai aikin biyayya ya fi tsananin ninkin lada, in ka saba wa Allah shi kuma ya fi tsananin ninkin uquba. Allah ya raba mu da saɓansa. Ana so a dinga raya waɗannan kwanaki da waɗannan darare, wato waɗanda za mu ambata kamar yadda ya zo a sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai a kansu, saboda haka yana da kyau a dinga raya su. Su ranaku ɗin guda 15 ne, su kuma dararen guda 19. Kwanaki masu falala guda 15, darare masu falala guda 19. To amma su kwanaki masu falala ɗin ana so a dinga raya su ne da azumi, da yawan sadaka, da ziyarar bayin Allah waɗanda Allah ya yarda da su, da kuma ziyarar dangi da ‘yan uwa don zumunci. Sannan ana so a raya su da yawan zikiri da ayyuka na gari. Sannan ana so a raya su da barin saɓan Allah. Ka san barin saɓan Allah kawai ibada ce mai zaman kanta ba. Ku gane wannan. Sadaka tana da falala ko? Sadaka tana da falala. To, idan kaga kayan wani ya aje baka sata ba, kuma ba mai ganinka, To ya fi ka ba da sadaka falala shi kuma. Kun san falalar sadaka ko? Tana da girma. To idan baka da abin da za ka bayar, sai ka ga dukiyar wani ko kayan wani kuma za ka iya taɓawa kuma ba wanda zai gani, amma baka taɓa ba, to ya fi wanda ya ba ka matsayinka a wurin Allah ya fi wanda ya ba da sadaka. Kuma azumi na taɗawu'i yana da falala, amma cin halal ya fi azumi falala. Da wanda yake azumin taɗawu'i da wanda tun da gari ya waye har rana ta faɗi bai jefa loma haramun a maƙogwaransa ba, to wanda ya ci halal ya fi shi matsayi a wurin Allah. An gane ko? Saboda haka idan baka iya azumi to ka dinga cin halal. Mun faɗa cewa yunwa tana daga cikin arkanul wilaya, amma niyya, yunwar da aka ji ta da niyya ba yunwar da talauci ya haifar da ita ba. To in talauci ne ya za ka yi? Ba dole ka ji yunwa ba. A ga abincin kirikiri kana gani amma ka bar shi don Allah. To amma wanda ya ci halal ya fi ka. Saboda idan mutum yana cin halal ko bai san ismul azam ba, in ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Cin halal yana sa a karɓi sallolinka, ko da an samu kurakurai a ciki. Cin halal yana sa a karɓi ibadu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala bai ce manzanni su aikata aiki na gari ba sai da ya fara cewa su ci halal tuku. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Saboda haka mu lura da wannan da kyau. To su waɗannan ranaku masu falala ana so a raya su da ayyuka na gari da barin sabon Allah. Don me? Akwai waɗansu abubuwa guda biyu. Ɗaya yana cikin ranaku masu falala, ɗaya kuma yana cikin darare keɓantattu. Wasu manyan abubuwa ne da suke faruwa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Na farko ana kiransa annafahatun rabbaniya, ita da rana take saukowa a cikin ranaku masu haske kamar ayyamul ashir da muka wuce na cikin watan Zulhijja. Akwai waɗansu kwanaki guda 30 masu falala, guda 10 suna cikin watan da za mu shiga, kwana 3 ya rage nan gaba ko kwana 4 za mu shiga, tun daga farko har zuwa kwana 10. To akwai wani abu na asiri daga Allah wanda ake kiransa nafahatun rabbaniya. Za a buɗe ƙofan halaran Ubangiji, numfashin Ubangiji zai dinga shigowa duniya, numfashin rahama. Duk wanda ya shaƙa sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Da rana ne abin ke faruwa, ana kiransa nafahatun rabbaniya. To wannan goman nan na farkon Almuharram gaba ɗaya akwai wannan nafahatu ɗin. To sai Allah ya ware wata rana guda a cikin kwana 10, ita ce shugabar sauran kwanakin guda 9. Wace rana ce? Ranar Ashura. Ranar Ashura ita ce shugabar ranakun goman farkon watan Almuharram baki ɗaya. Wannan goman farko kenan. Goma na biyu shi kuma yana cikin watan Zulhijja, ko kuma goma na biyu yana cikin watan Ramadan. Ramadan shi kuma goman ƙarshe ne, ƙarshen kuma da daddare. Kaga Almuharram Raneku ne guda 10 masu falala. Ramadan darare ne guda 10 masu falala. A cikin waɗannan darare guda 10 sai Allah ya ware wata dare, wani dare guda ɗaya. Wannan daren shine shugaban darare 9 na watan Ramadan. Wani dare kenan? Shine daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Dare ne ƙwaya ɗaya, amma ya fi wata 1000 a wurin Allah. Sai dare 10 na uku a rana, ranaku guda 10 na uku su ne waɗanda suke cikin watan Zulhijja. Watan Zulhijja yana da kwanaki guda 10. Waɗannan kwanaki guda 10 suna da falala. Da rana ana buɗe ƙofar rahamar Ubangiji, numfashin rahama zai dinga busowa a duniya, duk wanda ya shaƙa ya kuɓuta. To sai aka ware wata rana ita kuma a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Wannan rana ana kiranta Yawmu Arafata, ranar Arfa. Ranar Arfa. Saboda haka da rana falalar da take cikin waɗannan ranaku na fahatun rabbaniya, falalar da take cikin darare shine almawakibul ilahiyya. Wannan akwai asiri babba ƙwarai. Da rana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mana nafahatu, numfarfashi na rahama irin wanda ya dace da Allah. Saboda haka idan ana bautawa Allah ranar Arfa, an cika, an yi dafifi akan dutsen Arfa, ana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuma sai ce amma ba yadda na yi ba ba. To don kar ka ɗauka yadda na yi ne, wai misali ne nake ba. Sai halar Ubangiji sai ta numfasa fa inda za tana fasal Kabiru warafa albalal alil kadiru. An gane ko? To saboda haka wannan nafahatun rabbaniya da rana ake samu, mawakibul ilahiyya shi kuma ran gadi na Ubangiji. Idan dare yayi sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya hawa. Kar ka ɗauka raƙumi fa, yawwa, ko doki. Abin da ya dace da shi da zatinsa, sai ya fito ran gadi, alhali kuma dama yana wurin. Shine za ka ji Imamu Ɗabarani ya rawaito daga Maslamatul Ansari, Allah ya ƙara mar yadda, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna li rabbikum fi ayyami daharikum nafahat ala fata'arradu laha la'allahu an yusiba ko la'allahu an yusibakum nafhatun minha fala tashqauna ba'daha abada. Ku sani cewa a cikin kwanakin Ubangijinku akwai waɗansu irin numfarfashi na rahama waɗanda suke busowa a duniya. Saboda haka kowannen ku yi ƙoƙari ya bujuro domin shaƙar numfashin rahamar Ubangiji. Duk wanda ya samu ya shaƙa, to ba zai yi tsiya ba bayan wannan shaƙar rahama da ya yi har abada. Allah ya samu shaƙa. A wata riwaya sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, if'alul khaira daharikum ko kuma daharakum, if'alul khaira daharakum, Wa ta'arradu li nafahati rahmatillah, fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi yusibu biha man yasha'u min ibadihi. Wa sallallahu an yastura auratikum wa an yu'ammina rawatikum. Ku aikata alkhairi matuƙar zamaninku, matuƙar zamaninku ku aikata alkhairi, kuma ku bujiro domin shaƙar numfashin rahamar Ubangiji, domin Allah yana da waɗansu irin numfarfashi na rahama. Idan ya sake su suka fito duniya, to babu mai samun su ya shaƙa sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa daga bayi. Saboda haka ku roƙi Allah ya rufa muku asiri, ku roƙi Allah ya amintar da ku daga razani da firgici na azabarsa. A nan ne za ka ji Shehin Mushe Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana cewa wa zalika anna rabba min fadli judihi lahu nafahatun qad tafuqu ta'aluja wa tilka khairatun nabi Muhammadin alayhi salatu qad yunilu hawaija. Wannan shine raneku, su ne raneku waɗanda suke mafifita. Amma darare farare, an san dare baki ne ko? To su waɗannan dararen farare ne, domin Allah ya keɓance su da ƙarin falala. Saboda haka abin da ake so su a cikinsu shine ƙiyamun laili. Kaga waɗancan ranakun abin da ake so a cikinsu azumi, da rana ake azumi aiko. To su kuma waɗannan dararen ana son ƙiyamun laili a ciki, ana so a dinga yin salloli, a dinga yin a tilawan ƙur'ani, a yawaita istighfari, a yawaita salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, a yawaita tafakkuri da muraƙaba da muhasaba da sauran ayyukan biyayya, domin a cikin waɗannan darare akwai mawakibul ilahiyya, ran gadi irin na Ubangiji. Kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yanzulu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqa sulusul laylil akhir yaqul man yad'uni fa astajiba lah, man yas'aluni fa utiyah, man yastaghfiruni fa aghfir lah. Wato idan dare ya yi sulusin ƙarshe na dare, annabi ya ce Ubangijinmu yana sakkowa sakkowa irin wadda ta dace da shi, dan ya gaya mana wa huwa ma'akumu aina ma kuntu. Yana sakkowa da rahamarsa ya zuwa saman duniya lokacin da sulusin ƙarshe na dare ya rage, sai ya ringa cewa wane ne zai roƙe ni in ba shi abin da ya roƙa? Allah da kanshi ba, ba mala'iku ba. Wane ne yake da buƙata a wurina ya roƙe ni in ba shi abin da ya roƙa? Wane ne wanda yake neman gafara ta in gafarta masa? Wane ne wanda yake da tambaya ya tambaye ni in amsa masa? Allah zai dinga faɗin wannan. A wata riwaya ta Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yanzilullahu ila sama'i duniya kulla laila. Allah yana sakkowa da rahamarsa zuwa saman duniya a kowane dare, hina yamdi sulusul lailil awwalu, lokacin da sulusin dare na farko ya shuɗe, fa yaqul, sai ya riƙa cewa anal malik, anal malik, man zallazi yad'uni fa astajiba lah, man zallazi yas'aluni fa utiya, man zallazi yastaghfiruni fa astaghfir lah. Ubangiji tabaraka ta'ala zai dinga cewa ni ne sarkin sarakuna, ni ne sarkin sarakuna, wane ne wanda zai roƙe ni in amsa masa, wane ne wanda zai tambaye ni in ba shi abin da ya tambaya, Wane ne wanda zai nemi gafara ta in gafarta masa? Fala yazalu kazalika hatta yudi alfajr. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai gushe ba a cikin wannan maukibi har sai hasken alfijir ya keto, shikenan an gaba. Saboda haka a rage yawan minshari sulusun dare na ƙarshe, akwai ribobi a ciki. Waɗannan su ne ranaku masu falala da darare keɓantattu, kuma su ake kira ayyamu dahari. Ranaku masu falala da darare farare su ne ayyamu dahari, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ga al'ummansa cewa mu dinga neman wa kanmu alkhairi a cikinsu. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, udlubul khaira daharakum kullahu, ku dinga nema wa kanku alkhairi a tsawon zamaninku baki ɗaya. Saboda haka yana da kyau mu dawwama a bisa yawan istighfari, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dawim alal istighfari fa inna lillahi nafahatun fil layl wan nahar fa asa an tusibaka minha nafhatun tas'adu biha ila yawmiddin. Ka dawwama ya kai musulmi a bisa yawan istighfari. Wataƙila numfashin nan na Ubangiji na rahama ya same ka saboda tuba da kake yi. In ka shaƙa za ka yi arzikin da arzikin ba zai koma tsiya ba har ranar tashin alkiyama. To ‘yan uwa, a gurguje bari mu gaya muku kaɗan daga cikin waɗannan ranaku masu falala domin mu neme su mu samu albarkar da ke ciki. Mun gaya muku ranaku ne guda 15. Rana ta farko ita ce ranar da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka duba a cikin littattafai baka gani ba, ka san za ka iya duba watakila a karatu kana ta karanta kaga ana ta maganar ranaku masu falala, babu ranar haihuwarsa ko? Kar ka ɗauka kuskure malaman suka yi, sun yi daidai. Ka san dalili? Ai manzo Allah shine falala, su kuma sun samu falala ne. Arfa ta yi falala ne saboda annabi. Juma'a ta yi falala ne saboda annabi. Yawmu tarwiya ta samu falala ne saboda annabi. Yawmul bara'a ta samu falala ne saboda annabi. Yawmal taqal jam'an ta samu falala ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawmul isra'i wal mi'raj ta samu falala ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar Litinin ta samu falala ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Ashura ta yi falala ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka a fahimci abin yadda yake. Addinin mu kaman bishiya ne. Bishiya tana da ganye, tana da tsiro, tana da reshi, sannan kuma tana da tushe. Ko ba haka ba ne? Haka ne ko? To, ranaku ganyaye ne, watanni tsire-tsire ne, shekaru rassa ne, annabi shi ne tushe. An gane ko? Yawmu tarwiyati ganye ne, yawmu arafata tsiro ne, yawmun nahari reshe ne, annabi shi ne tushe. Istighfari ganye ne, salati tsiro ne, la ilaha illallahu reshe ne, annabi shi ne tushe. Saboda haka duk abubuwan kana iya cewa musulunci ganye ne, Imani tsiro ne, ihsani reshe ne, annabi shine tushe. Wato abin da ya sa muka kawo wannan dan ka sani, kar ka shagaltu da wasu abubuwa da kake gani na falala, ka manta da mai falala. Shine matsala. La tafrahan bi an umin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta. Saboda haka mun yi wannan bayani ne don karkaje kana duba littattafai kana ganin al'ayyamul fadila baka ga ranar haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce a to amma na ji Shehu Mansur a karatu yana cewa ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ne na ga ya dace, da kuma wanda yake da tunani irin nawa. Wai malamai suna cewa walailatul maulidi indal ulama abdalu min lailati qadrin fa'alama. Walailatul maulidi indal ulama abdalu min lailati qadrin fa'alama. Ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin malamai masu aiki da ilimi ta fi falala, ta fi daraja, ta fi haske, ta fi sirri, ta fi ɗaukaka daga daren lailatul qadri. Wannan shine rana ta farko. Saboda haka duk ranar da aka ce maka yau aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai nafahatun rabbaniya tana busowa. Shi yasa zaka ce yana cewa yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi uhilla bi yumni lisururi mumazija tabassar tajid anna bala'a bisharihi talasha wa walla kasaha ibi darija wa zalika anna rabba min fadli judihi lahu nafahatun qad tafuqu ta'aluja wa tilka khairatun nabi Muhammad alayhi salatun qad yunilu hawaija. An gane ko? Rana ta biyu ita ce ranar Arfa. Ranar Arfa ita ce rana ta tara a watan Zulhijja. Ranar takwas ana kiranta yawmu tarwiya. Rana ta tara ana kiranta yawmu arafata. Rana ta 10 ana kiranta yawmun nahari. Dukkansu suna da falala. An gane ko? A cikin ranar ne alhazai suke zuwa su tsaya akan dutsen Arafat, suna ɗaga muryoyinsu, suna ta zikiri, suna ambatan Allah. Ana kiran ranar yawmu zikiri, ana kiran ranar yawmu tauba, ana kiran ranar yawmul inaba, ana kiranta yawmul auba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 198 zuwa 203, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. To yan uwa, menene bambancin Arafat da Arafa? Hunaka farqun bainahuma. Arafat da Arafa. Waɗansu malamai suka ce abu ɗaya ne, ai abu ɗaya ne. Kilahuma alamun lil mawqifi, dukkansu biyu alami ne na mawqifi ɗin, sannan kuma suna ne na wurin da ake tsayuwan Arfa ɗin, wanda ke sananne, wanda ya zama wajibi sai an je wurin ne tsayuwar take tsayuwa. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin Arafat kawai suna ne na dutsen. Arafat sunan dutse ne ko kuma sunan wurin da ake tsayuwar. Amma lafazin Arafa, Arafa suka ce ba sunan wuri ba ne, ba sunan dutse ba ne. Abin nufi yawmul wuqufi bi Arafat, ranar tsayuwa akan dutsen Arafat shine Arafa. Waɗansu malamai suka ce a'a, wato Arafat wato lafazi ne na jam'i, suna ne na lafzul jam'i shi Arafat. Arafa shine mufaradinsa, Arafat jam'i ne, Arafa mufaradinsa ne. Wasu malamai suka ce dalilin sa masa sunan ai abu uku ne ya faru. Abu na farko, li'annan nasu ya ta'arafu na fihi, saboda mutane suna sanin junansu ranar Arfa. Za ce waɗannan Larabawa ne, waɗancan Turawa ne, waɗannan Canisawa ne, waɗancan Faransawa ne, waɗancan Turkawa ne, waɗancan Hausawa ne, waɗancan Nufawa ne, waɗancan Yarbawa ne, waɗancan Gwarawa ne, waɗannan Fulanawa ne, waɗannan Ibrawa ne, Dagwambawa ne, Musawa ne, Manfursawa ne, Kusasawa ne, Sisalawa ne, Kwatakwalawa ne. Za a yi ta ambatan ƙabilu, ƙabilu, ƙabilu. Li'annan nasa ya ta'arafu na fi Ubangiji yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To wannan shine dalili na farko. A gani lita'arafu, hatta yin mu farare da baƙaƙe da dogaye da gajeru da masu manyan idanuwa da masu ƙananan idanuwa da masu haƙora ras a jere a baki da masu haƙori wani kan wani, an gane ko, da kuma kyawawa da kuma munana. Allah ya ne don mu ringa gane junanmu. Kar ka ganka fari ka ɗauka an zaɓe ka ne, in kai wasa wuta za ka sha, ba ruwan Allah. Ya yi ne don ka gane danginku kawai. Kar ka ganka munana ka ɗauka Allah ya wulakanta ka ne. Ya yi haka ne don ku ringa gane junanku, ba wai don ya tozarta ka ba ne. In kai aiki mai kyau ranar lahira ba haka za ka ga kanka ba, za ka ganka ko matan aljanna. Ba a nan duniya muna ji ana cewa matan aljanna kyawawa ba, to in ka shiga aljanna ka fi su kyau. Ƙwarai kuwa, a duniya in mata aljanna ta leƙo ka ganta sai ka suma, a wata riwaya ma mutuwa za ka yi. To mu kuma idan muka shiga aljanna in suka gan mu suma suke. Ka fahimta ko? To saboda haka mu yi aiki mai kyau. Muka yi aiki mai kyau ya fi a ce sifan mu ta yi kyau, zuciya ta yi kyau. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shi yasa ake kiran ranar Arfa yawmut ta'aruf. Yawmut ta'aruf tana da sunaye da yawa, yawmul wuquf, yawmut ta'aruf da sauransu. Hujja na biyu suka ce a'a, saboda mala'ika Jibrilu alayhi salam ya ɗauki Annabi Ibrahim alayhi salam ya kewaya da shi, yana nuna masa mashahid da manasik. In ya koya mai, ya koya mai, sai ya ce masa a arafta, a arafta, shi kuma sai ya ce araftu, araftu. Shi ne sai aka sama wurin Arafa, Arafa. Dalili na uku suka ce Annabi Adamu alaihi salam lokacin da Allah ya sauko da su ƙasa daga aljanna, shi da matarsa sai da Hauwa, bai sauko da su a tare ba, sai ya saukar da shi a ina? Ya saukar da shi a Jidda, ita kuma a India, Sarandiba. Sai da suka shekaru ɗaruruwa ba su haɗu ba. Ya kake ji yanzu in ka yi wata guda ba ku haɗu da matanka ba? Ka ɗan yi tafiya kaɗan wata guda. To shi ba shekara ɗaya ko biyu ba, shekaru ɗaruruwa ba su haɗu ba. Da suka tashi haɗuwa sai a Arfa suka haɗu. Daidai nan inda ake wannan tsayuwan shine aka sa ma wurin suna Arafa. Sun haɗu, ya gane ta, ta gane shi. Shine ma'ana. Wannan rana ta Arfa ita ce abdalu ayyamil muslimin. Musulmi ba su da wata rana da suke haɗuwa ko su yi taro da ya kai ta, saboda ita ce babbar ranar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kowane mutum yana da ranar taro nashi ko?
To shi annabi babbar ranar da yake yin taro ita ce ranar Arfa, har annabawa suna zuwa. Akwai sanda annabi yana tafiya akan taguwarsa da shi da Sayyidina Abubakar, sai ya ga annabi ya waiga nan haka, sai ya murmushi, sai ya waiga nan haka, sai ya murmushi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ni ban taba ganin ka kana haka ba. Sai ce, eh, annabi Yunus na gani, shi ma ga ya sako yana talbiya. Sai kuma can sai ga annabi Musa shi ma ya sako akan taguwarsa, ya sa jabba, ya riƙe linzamin taguwarsa, an tufka linzamin da zarbar dabino. Ga annabuwa nan ma ya sako, ga annabuwa nan ma ya sako. To wannan rana ce mai girma ƙwarai ƙwarai da gaske. Musulmi ba su da rana wadda ta fita, saboda girman ranan sai da Allah ya rantsuwa da ita. Allah ya rantsuwa da ranar Arfa har sau biyu a cikin Alƙur'ani. Ya rantse da ita sau ɗaya, ya sake dawa ya haɗa ta da ƙawayenta ya rantse da su. Na farko ya rantse da ita a cikin suratul Fajri, ya ce, Bismillahirrahmanirrahim, wal fajri wa layalin ashri wa shaf'i wal watri. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, ashaf'u yawmu zabhi, shafa'i shine ranar layya, Allah ya rantse da ranar babbar sallah. Wal watru, witri shine ranar Arfa, Allah ya rantse da ranar tsayuwan Arfa. Na biyu kuma Allah ya rantse da ita a cikin suratul Buruj, ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya fassara, sai ya ce, ash-shahidu yawmul jumu'ati wal mashhudi ko wa mashhudin ko wal mashhudu yawmu arafata, shine ranar Arfa. To a cikin waɗannan ranaku guda biyu masu albarka, ranar Juma'a da ranar Arfa, wata aya mai daraja daga cikin suratul Ma'ida ta sauka, aya ta 3. Ita ce Allah tabaraka ta'ala ke cewa, al-yawma akmaltu lakum dinakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Wato wannan aya saboda girmanta sai da Allah ya haɗa ranaku guda biyu da ya rantsuwa da su. Ranar Juma'a aka yi Arfa ranar. Ga Juma'a ga Arfa. Sannan aka saukar da wannan aya. Bayan saukar ayan Annabi kwana 81 a duniya ya koma ga Allah. Saboda cikar al'amarin. Kwana 81 ya koma ga Allah. Da wannan ayar aka kulle ƙofofin fara'id, aka kulle ƙofofin saukowan umarni akan halal da haram. Yasa za ku ja ayar hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir da sauransu. Duk wani abu da ake cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haramu, Allah ya ce wannan ya gama, mun gama wannan, ya cika cip cip cip. Duk abin da yake farilla dole mun cika shi. Shi yasa wasu musulmi sai su ga in aka ce ɗariƙa ko aka ce wani al'amari na zikiri da sauran sai su ce ai al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wato ba ita bace ayar ƙarshe da ta sauka. Akwai ayoyi guda biyu bayan ta. Bayan saukar wannan ayar da kwana 3 aka saukar da suratul ɗariƙati. Wannan ana kiranta ayatul shari'ati. Sai aka saukar da suratul haqiqati. Ya rage Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan kwanaki ya koma ga Allah, sai ayatul haqiqati ta sauka. Da ita aka kulla komai. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, da ita aka kulle shari'a baki ɗayanta. Da ita aka kulle shari'a, domin bayan ta sauka wata 3 annabi ya a duniya. Wata 3. Wata 2 kwana 60, wata 3 kwana 90. Saboda haka a bayan wannan, ita wannan sura, suratul ɗariƙati, ita ce bayan ta annabi ya kwana 81. Da saukar ayar da wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama wata 3 ne. Wata na farko shari'a, wata na biyu ɗariƙa, wata na uku haƙiƙa. Amma isharu ne duka. Bayan nan, bayan kwana 3 sai wannan sura, suratul ɗariƙa, ita ce suratul nasri, iza ja'a nasrullahi wal fathu.
Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To, kamar yadda muka faɗi cewa ita wannan aya ita ta kulle ƙofofin saukar farillai da abin da ya shafi halal da haram. Sai suratun nasri ita kuma ta zo ta buɗe ƙofar nafilfili. An kulle ƙofar farilla, an buɗe ƙofar nafila. Saboda haka ɗariƙa nafilatun, a shari'a fardun, wa ɗariƙatu nafilatun. Shikenan. Farillai sun cika, za a fara nafila. An gane ko? An cika farillai, za a yi nafila. Saboda kan baka ɗariƙa, kar ka zagi kowa, kar kai dai ka ci gaba da yin farillanka. Ai farillan su ne dole dama, wannan ba dole ba ne. Amma idan Allah yana son ka, sai ya saka kai. Ana ganewa ko? Nafilfili ne. Nafilfili an buɗe ƙofar su bayan an kulle ƙofar farilla. Sannan bayan waɗannan ayoyi guda biyu masu girma, sai ayatul haƙiƙati ta sauko. Ita ce ƙarshen ayoyin Alƙur'ani baki ɗaya. Daga ita ba a sake saukar da wani abu annabi ya koma ga Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa Akhiru ayatin unzilat fil qur'ani wattaqu yawman turja'una fihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wani zai ce, to an ce ita ce ayar ƙarshe da ta sauka, ya akai kuma ta zo cikin suratul baqara aya ta 281? Akwai dalili. A Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan aya, sai ya ce masa amma an bani saƙo. Ya ce menene saƙon? Ya ce da'aha fi ra'asil mi'atayn was samanina min al-baqara. Ka buɗe aya ta 280 a cikin suratul baqara sai ka saka ta aure, ka matsar da ayoyin, ka duba tsakani, sai ka sa, sai ta zama ita ce aya ta 281. Ita wannan ka sa ta a wurin, shine dalilin da yasa aka sa ta. Bayan nan annabi kwana 21 yayi ya koma ga Allah daga saukar da wannan ayatul haqiqati, ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. In aka ce maka mecece ayatul shari'ati, ka ce al yawma akmaltu lakum dinakum. In aka tambaye ka menene suratul dariqati, ka ce iza jaa nasrullahi wal fathu. In aka tambaye ka mecece ayatul haqiqati, ka ce wattaqu yawman. Shikenan. Wallahu alam. Wannan rana, ranan Arfa, ita ake kira jauharu ayyamis sana, kamar yadda lailatul qadri ita ce jauharatu layalis sana. Ramadan shine jauharu shuhuris sana. Juma'a ita ce jauharatu ayyami usbu'is sana. Hakika hadisai da dama sun zo masu yawa waɗanda suke magana akan falalar wannan rana ta Arfa. Daga ciki sai da Aishatu Siddiqi, Allah ya ƙara mata yadda, ta rawaita hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin aksara min an yu'tika Allah fihi abidan minan nar min yawmi arafata wa innahu la yadnu yatajalla summa yubahi bihimul mala'ikata fa yaqul ma arada haula ishhadu ya mala'ikati anni qad ghafartu lahum. Allah yana gafarta wa bayi lokaci lokaci, amma babu ranar da Allah yake yanta bayi daga barin shiga wuta da ya kai ranar Arfa. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana sakkowa kusa-kusa, irin sakkowan da ya dace da shi. Ai dama yana kusa-kusa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan sakkowan na wata ma'ana ne. Sun mai bahi bihimul mala'ika, sannan ya dinga yin alfahari da musulmi ga mala'iku. Yana cewa waɗannan mutanen da suka taru me suke nema ne, me suke nufi ne, me suke nema ne, me suke nufi? Mala'iku su ce ya Ubangiji suna neman gafarar ka ne. Sai ce to ku shaida duk na gafarta musu. A wata riwaya, fama min yawmin aksaru atiqan minan nari min yawmi arafata. Babu ranar da ake samun yantattu daga barin shiga wuta kamar ranar Arfa. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah yubahi bi ahli arafatin ahli sama'i. Allah tabaraka wa ta'ala yana yin alfahari da musulmin da suke tsayuwan Arfa a wurin mala'iku. Fa yaqulu lahum, sai ya riƙa cewa mala'iku unzuru ila ibadi ja'uni shu'usan gubran. Ku kalli bayina sun zo min yarkace yarkace, wujiga wujiga. An gane ko?
Kasan dai Bahaushe in ya ji an ce yarkaci yarkaci, ai ya san magana. Wujiga wujiga. Ko? Irin an zo mun ba sarki sai Allah. Sun zo mun buji-buji suna neman gafara ta. A nan ne za ka ji Shehu yana cewa wai shu'usan wa gubran ji'tumunil yawma a ataktukum la zamba balla lauma fa inda za tanaffasal kabiru wa rafa'al balal alil qadiru qad faza ahbabi madal azmani tafaddulan wa'adan min ar-rahmani.
شوسا وغبرا جئتمون اليوم، شوسا وغبرا جئتمون اليوم، شوسا وغبرا جئتمون اليوم، أتكتكم لا ذنب بل لا لوم مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي، وتجعلني دهري خديم جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند